Sannan wannan ya ce, "Assalamu alaikum, da ina da tambaya, ni kaɗai ce a gurin mijina. Malam, sai muka samu matsala da shi. Malam, na ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura. Yanzu mun kai tsawon wata 5 ba ma magana da shi. In na abinci baya ci, wani sa'in sai na yi bacci zai shigo. Don Allah malam a bani shawara. A malam, a tashi lafiya." Eh, wannan gaskiya yana saba ma Allah, domin wannan ƙauracewar ba musulunci ba ne. Kuma abin da shari'a ta ba shi dama wata 4, in ya wuce wata 4, duk ƙarin kwana ɗaya da ya yi a cikin saɓon Allah yake. Duk ƙarin kwana ɗaya da ya yi a kan wata 4 da ya ƙaurace mata har baya mata magana, wannan a cikin saɓon Allah ne. Saboda haka shawara, ta yi masa wa'azi, ta janyo hankalinsa akan wannan aya ta Suratul Baqara: "Lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim." Janyo hankalinsa zuwa wannan aya. Idan bai ji ba, to sai ta kai ɗaukaka magana zuwa ga magabatanta, sai a zo a ga yadda za a warware. Amma wannan ba rayuwar musulunci ba ce. Irin wannan yana yawa, maza suna ƙaurace ma matansu fiye da muddar ila'i, fiye da muddar ila'i, fiye da wata 4. Duk mutumin da ya, ita mace in ta ƙaurace ma mijinta ta yi yaji, tana cikin, an faɗi uƙubarta cewa a kullum ta ƙaurace ma mijin nan nata za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka. Sannan kuma haƙƙin ciyarwa zai faɗi a kan mijinta tunda ta ƙaurace ko ta yi yaji. Amma shi miji ba a faɗi uƙubarsa ba, amma an faɗi a cewar ga damar da shari'a ta bashi. Saboda haka watakila ta zamanto ita nata ma ya fi sauƙi bisa shi nasa, tunda ita har an ƙayyade, an faɗi irin nau'in laifin, shi kwa nasa ba a faɗa ba. Saboda haka sai abin da Allah ya yi masa. Saboda haka to kuma musamman da yake shi nasa idan ya yi, yana ya haɗu da haƙƙin mai rauni ne. Akwai zalunci a haƙƙin mai rauni, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa akan mimbari: "Uharriju alaikum haqqad da'ifain, almar'ata wal yatim." Ina haɗa ku da Allah akan haƙƙin raunana, ad-da'ifain kai, haƙƙin raunana biyu, mace, wato ita ce matar aure, da kuma maraya. Wato ina haɗa ku da Allah kar ku shiga cikin haƙƙinsu. Wannan abin da ake yi, wato shiga cikin haƙƙin mata ne ba kaɗan ba, wanda kuma yana daga cikin abin da yake zai wato kawo ma mutum hukuba daga Allah, ko ya Allah ya haɗa shi da wata jarabawa. Sannan wannan ya ce, "Assalamu alaikum, da ina da tambaya, ni kaɗai ce a gurin mijina. Malam, sai muka samu matsala da shi. Malam, na ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura. Yanzu mun kai tsawon wata 5 ba ma magana da shi. In na abinci baya ci, wani sa'in sai na yi bacci zai shigo. Don Allah malam a bani shawara. A malam, a tashi lafiya." Eh, wannan gaskiya yana saba ma Allah, domin wannan ƙauracewar ba musulunci ba ne. Kuma abin da shari'a ta ba shi dama wata 4, in ya wuce wata 4, duk ƙarin kwana ɗaya da ya yi a cikin saɓon Allah yake. Duk ƙarin kwana ɗaya da ya yi a kan wata 4 da ya ƙaurace mata har baya mata magana, wannan a cikin saɓon Allah ne. Saboda haka shawara, ta yi masa wa'azi, ta janyo hankalinsa akan wannan aya ta Suratul Baqara: "Lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim." Janyo hankalinsa zuwa wannan aya. Idan bai ji ba, to sai ta kai ɗaukaka magana zuwa ga magabatanta, sai a zo a ga yadda za a warware. Amma wannan ba rayuwar musulunci ba ce. Irin wannan yana yawa, maza suna ƙaurace ma matansu fiye da muddar ila'i, fiye da muddar ila'i, fiye da wata 4. Duk mutumin da ya, ita mace in ta ƙaurace ma mijinta ta yi yaji, tana cikin, an faɗi uƙubarta cewa a kullum ta ƙaurace ma mijin nan nata za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka. Sannan kuma haƙƙin ciyarwa zai faɗi a kan mijinta tunda ta ƙaurace ko ta yi yaji. Amma shi miji Ba a faɗi uƙubarsa ba, amma an faɗi a cewar ga damar da shari'a ta bashi. Saboda haka watakila ta zamanto ita nata ma ya fi sauƙi bisa shi nasa, tunda ita har an ƙayyade, an faɗi irin nau'in laifin, shi kwa nasa ba a faɗa ba. Saboda haka sai abin da Allah ya yi masa. Saboda haka to kuma musamman da yake shi nasa idan ya yi yana ya haɗu da haƙƙin mai rauni ne, akwai zalunci a haƙƙin mai rauni, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa akan mimbari: "Uharriju alaikum haqqad da'ifain, almar'ata wal yatim." Ina haɗa ku da Allah akan haƙƙin raunana, ad-da'ifain kai, haƙƙin raunana biyu, mace, wato ita ce matar aure, da kuma maraya. Wato ina haɗa ku da Allah kar ku shiga cikin haƙƙinsu. Wannan abin da ake yi, wato shiga cikin haƙƙin mata ne ba kaɗan ba, wanda kuma yana daga cikin abin da yake zai wato kawo ma mutum hukuba daga Allah, ko ya Allah ya haɗa shi da wata jarabawa.